Ikram Production.
Ya yabo da kirarin Rabbu da kai ne a saman kowa. Ya yabo da kirarin Rabbu da kai ne a saman kowa. Ya makage rai da jiki ya ba su ikon motsawa. Allah shanin ka yake da mota ni in rasa cewa. Kai ka san yadda nake ji a rai nake son fartawa. In kalamun ce na san ba abin da zai yi hanawa. Tsira yarda Allah aminci ka kada daɗawa. Bar Rasulallahi majingina da dafawa. Alihi da sahabbai dukkan su kai sakawa. Tsiran ka yayi ta isa gare su ba dainawa. Kai ne a saman kowa. Wata hanya ce na gani ta tsabu ba abun korewa. Da himmar ku Shehu Tijjani ba mu fasawa. Shehu Barhama mu dai naka ne ba mu canzawa. Shehu Wali ya wada khairin ka ba mu mantawa. Zamani amanar lokaci kin zuwa dawowa. Sheikh Suleiman ne na gani a hanyar da bai toshewa. Duk abin da na nema dan ke umma ba a hanawa. Na na faɗi makimin satarar da bai yankewa. Assalamu alaika masanin abin boyewa. Assalamu alaika mahanin ayo tabewa. Assalamu alaika kadarin da bai karewa. Mai gidan duka sashen kadai ake hutawa. Zaɓin ilahu ina ya kai amsar ba kowa. Na ji in har kayi kira kowa yana amsawa. Sallama kai kai labulai suka yi karbawa. Dukan kantar ƙofa kana baka dukawa. Yabo da kirarin Rabu da kai ne a saman kowa. Annabi kai ɗaya ne na ji dutsuna suna gaidawa. Annabi kai ɗaya ne sawunka ƙasa ba ta nunawa. Annabi kai ke mayar da rayuwa a jasadin gawa. Ai cikar kadarinka ba inda yayi tsayawa. In ban da kai manzan Allah wa damo yake shaidawa. Kai kai kiran bishiya daga ƙasa ta yi cirowa. Sai a sama gayanta da shi ta yau takowa. Kuma tana mai shaida ka annabin sadawa. Muji wannan girma da ɗaukaka har da kulawa, wanda Allah ke yi wa salasalar dacewa. Jifa fushi yayi zahira na akai nunawa. Allah ya ce ni na yi wannan tuko akwai mai hanawa. Al'amari na annabi hankali baya iya sawa, sai kawai imani a sha'aninsa ba a musawa. Allah ya ce tafi na isar maka annabi mai kowa, ko kafirai sun kai dubu kaje kawai ba su iyawa. Ahmadu an gaza tsakanin kuwa mutum ganowa, sirrika a tsakanin kai da shi suka yi tarewa. Sallama kai kai da wani hannu kuka yi sadawa, amma Allah ya ce ba hannunsa ba ne sai nawa. A faɗar Allah ma girmansa ke nunawa, duk wanda ke son Rabbi ya bi shi bai taɓewa. Ƙofofin alkhairai da shi ake buɗewa, wallahi ko kai waye kaje babu shi ba kaucewa.
Ka zarta tudun aunawa, sunan ka nashi sunan shi naka ba canzawa. Arra'ufur Rahimu ka shiga cikinsa kai sajewa, ɗaya ne a cikin ɗaya ya ba da ɗaya ƙarshen burgewa. Ko ya tunani yake ƙarshen girmansa bai samuwa. Muhammadun basharun laisa kal bashar ya kajinawa. Ka ce mutum ne shi amma da mu ba a daidaitawa. Shi kawai shi ne shi wanda da shi ake dacewa. Kaji babba na gaba ɗa baɗa ba uban kyawawa, babu wani kyau bayan naka wanda ba a kurewa. Allah ya yabi kyawun ka da kansa yayi furtawa. Allah ya yabi kyawun ka da kansa yayi furtawa. Idan safari tas-tas baya kama da na kowa, tsakiyarsa baki ne wal a ranka kai aunawa. Ga wani ratsin ja zagayen idon aka sawa, kai cikar kyau daga manzonmu wallahi ba a wucewa. Dan cikar kyawun sahibul jamalati mai dubawa, a cikin Ƙur'ani Allah yake shailar rawa. Wala tamuddanna ainai ka rabbu ke cewa, kar ka juyar da idanunka masoyi ƙara tsayawa. Yayi zance kan fuskarsa ayar tana cewa, kad nara taqallubu wajhika kashifil balwa. In taƙaice ma kyawun fuskarsa baya ragewa, shi in ka kalle shi ka maimaita kyawun sai ya ƙara daɗawa. Kalbin Rasulallahi malikil yaumi ke nunawa. Nazala bihi ruhul amin bai tsaya ba da cewa. Ala kalbika ya zuciyar da ba ta gazawa, wahayi a cikin tarabbul ibadi ke saukarwa. Ya mai faɗa da cikawa, lokaci marar shuɗewa, Nura santar dacewa, sararin da baya ƙurewa, sirrin shiga da fitowa, sai da kai ake hutawa, gwanin kyau gwanin burgewa, zantukan ka ke furtawa. A yanayi mafi gamsarwa zuciyata yake ratsawa, ina son ka ban dainawa fiye da yadda na yi furtawa. Kai ne na farko ƙarshe da irin ka ba a maimaitawa. Kai ne guda ɗaya tilo wanda ya take sawun kowa, da kai ake fuskantar Allah a roƙe shi ya yi badawa. Komai idan da kai a cikinsa an gama ba a hanawa, da murmushin kan fuskar ka fushin Zuljalal ke hucewa, da kallon ka ke samun shauƙi da zauƙi yana ratsawa. Yi ma yadda ranka yake so har ga Rabbu shi ne ya fi kowa, alfarmar ka ne ya fitar da alamina a cikin wahalarwa. Sun gaza sun kasa duk da yawansu ba su iyawa. Ahmadu sun gaza sun kasa duk matsayinsu ba su iyawa. Shugabana sun kasa duk girmansu ba su iyawa. Annabi ba batun wani girma in ga ka ko da masu adawa. Annabi ba batun wani matsayi saman naka masu nubuwa. Kai ne matsirar kaunu a zahiri da siffar ɓoyewa. Kai ne madubin Rabba ko ina kai yake nunawa. Ya keɓanta sunayen sai mallaka maka uban kyawawa. Ya baka girma ya baka daraja ya cika shi ba kirgawa. Kai ɗai yake iya tunkarar ilahu ranar buɗewa, yayin da kowa ya zama babu shi a yanayin ruɗewa. Guda ɗaya jiran dubu tanadin mu da kai muka yi fakewa. Ka ce ma Allah ka nema ya baka abin da ka nema nawa.
An baka ranar ta zama taka ɗaha mai tafin baiwa. Komai ya rabu da kai Allah ya ɗaga darajarsa ɗagawa. Baya maka tsara a ka'idarsa naka sai ya fi na kowa. Mutuncinka ya fi na kowa, zatinka ya fi na kowa, jasadinka ya fi na kowa, ruhinka ya fi na kowa, kamalarka ta fi ta kowa, jamalarka ta fi ta kowa, danginka sun fi na kowa, iyayenka sun fi na kowa, iyalinka sun fi na kowa, gidanka ya fi na kowa, matanka sun fi na kowa, ‘ya'yayanka sun fi na kowa, ibadarka ya fi na kowa, sallarka ta fi ta kowa, hajjinka ya fi na kowa, azuminka ya fi na kowa, zakkarka ta fi ta kowa, ziyararka ta fi ta kowa, kyautarka ta fi ta kowa, ciyarwarka ta fi ta kowa, sahabbanka sun fi na kowa, zamaninka ya fi na kowa, lokacinka ya fi na kowa, zahirinka ya fi na kowa, baɗininka ya fi na kowa, al'ummarka sun fi na kowa. Ina ta kewa ina ta burin saduwar mu manzan Allah, a ko'ina a ƙarami na ka ne mallakin ka manzan Allah.